Kun ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Zahra da kanun labaran.
Da sanyin safiyar yau ne sojojin Isra'ila suka kaddamar da hare-hare akan wuraren soji a Iran, yayin da kafofin yada labarai na Iran suka ba da rahoton cewa an ji karar fashewar wasu abubuwa a Tehran, babban birnin ƙasar. Jami'ai a Ukraine sun ce harin makami mai linzami da Rasha ta kai a yau ya kashe mutane uku, ciki har da wani yaro. 'Yan Najeriya da dama sun nuna ƙin amincewa da ƙudurin dokar da zai samar da runduna mai ɗauke da makamai ta hukumar kiyaye haɗura ta tarayya.
To, kanun labaran kenan. A cikin shirin kuma za a ji abin da hukumomin kamfanin samar da wutar lantarki a Najeriya suka ce ya sabbaba matsalar rashin wutar lantarki da ake fama da shi a ƙasar, musamman ma a yankin arewacin ƙasar.
Kwanan nan tsakanin Shiroro transmission zuwa Kaduna an je an samu wani waje an vandalizing din ko kuma an lalata waɗannan turakun guda biyu. Da me suka yi, da me suka yi, Allah kaɗai ya sani. Wuta ce mummuna da wacce take na da ƙarfin megawatt 330, amma haka mutanen nan suka je suka kayar da wannan.
Sannan masana al'amuran siyasa a nan Amurka sun ce har yanzu akwai darussan da ya dace 'yan jam'iyyar Republican da Democrats su koyi da su a game da tuntuɓa da sabbin 'yan ƙasa masu zaɓe. Za ku ji ƙarin bayani a cikin shirin. Sannan kamar kullum a rana irin ta yau Asabar, Baba Yakubu Makeri zai gabatar mana da shirin A Dawo Lafiya, inda shirin na wannan mako zai ɗora ne da ci gaban tattaunawa da mataimakin shugaban ƙungiyar masu motoci ta ƙasa NARTO, Alhaji Sani Idri, wato Alhaji Sani Idi Dan Fulani, akan zuwa kwasar ganimar mai a yayin da aka samu haɗarin babban mota da mutane ke yi. Sannan za mu karanto wasu daga sakonnin da ku masu sauraro kukan aiko ta imel. To amma kafin mu kai ga gabatar muku da duk wannan, sai mun fara da jin yadda duniyar tamu ta wuni.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Da sanyin safiyar yau ne sojojin Isra'ila suka kaddamar da hare-hare akan wuraren soja a Iran, yayin da kafofin yada labarai na Iran suka ba da rahoton cewa an ji karar fashewar wasu abubuwa a Tehran, babban birnin ƙasar, da kuma kusa da birnin Karaj. Dakarun tsaron Isra'ila sun faɗa a cikin wata sanarwa da suka wallafa a shafin X cewa suna kai hare-haren ne akan soji a Iran, amma ba su yi ƙarin bayani ba. Sanarwar ta ce gwamnatin Iran da 'yan ta'adda a yankin suna kai wa Isra'ila hari ba ƙaƙƙautawa tun daga ranar 7 ga watan Oktoba, ciki har da hare-haren kai tsaye daga Iran. Kamar kowace ƙasa mai iko a duniya, Isra'ila tana da ikon mayar da martani. Harin na Isra'ila ya faru ne a daidai lokacin da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya dawo gida nan Amurka bayan ziyararsa ta baya-bayan nan a Gabas ta Tsakiya. Kakakin kwamitin tsaro na fadar White House Sean Sabet ya ce mun fahimci cewa Isra'ila na kai hare-haren ne kan wuraren soji a Iran a matsayin kare kai da kuma mayar da martani ga harin makami mai linzami da Iran ta kai mata a ranar 1 ga watan Oktoba. Jami'ai a Ukraine sun ce harin makami mai linzami da Rasha ta kai a yau Asabar ya kashe mutane uku, ciki har da wani yaro a birnin Dnipro. Sergei Lysak, gwamnan yankin Dnipropetrovsk ta tsakiya, ya ce hare-haren da ta kai a cikin dare a Dnipro sun raunata mutane 19 tare da lalata gine-gine da dama. Ya ce harin ya kashe mutane uku a Dnipro, ciki har da wani yaro. 19 kuma sun jikkata, huɗu daga cikinsu yara, an kuma kwantar da takwas a asibiti. Hukumomin yankin sun ce hare-hare daban-daban da Rasha ta kai a cikin dare a Kyiv, babban birnin ƙasar, da kuma yankin da ke kewaye da jirage marasa matuƙa ya yi sanadiyar mutuwar mutane biyu, ciki har da wata matashiya. Kyiv dai ta daɗe tana neman ƙarin makaman kariyar sararin samaniya daga ƙawayenta kafin lokacin hunturu, yayin da Moscow ke ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare kan ababen more rayuwa da na makamashi. 'Yan Najeriya da dama sun nuna ƙin amincewa da ƙudurin dokar da zai samar da runduna mai ɗauke da makamai ga hukumomin kiyaye haɗura ta tarayya. Hukumar ta FRSC ta ce idan har aka amince da ƙudurin dokar, zai tabbatar da tsaron cibiyar da jami'anta, da kuma ba za a tura 'yan ƙungiyar zuwa sintiri ba.
Sai dai masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama na kira da a yi watsi da ƙudurin. Halaye irin na cin zarafi da cin hanci da rashawa daga jami'an kiyaye haɗura sun zama ruwan dare gama gari a Najeriya. Hukumar ta FRSC ta ce tana ƙoƙarin gyara matsalar tare da hukunta masu cin hanci da rashawa, amma ta ce jami'anta na fuskantar cin zarafi daga masu amfani da hanyar a lokacin da suke bakin aiki. A wannan watan ne Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da wani ƙudurin doka da ya baiwa hukumar ta FRSC damar kafa runduna masu ɗauke da makamai.
To kafin Zara ta karanto sauran labaran, zamu gabatar muku da rahotonmu na farko daga Najeriya mai cewa a daidai lokacin da Majalisar Wakilai ta amince da yin bincike kan rugujewar tashar wutar lantarki da ke ba jihohin Arewa wuta har tsawon kwanaki, kamfanin da ke bada wuta a ƙasar ya ce 'yan ta'adda ne ke lalata hanyoyin bada wutar. To sai dai kuma tsohon shugaban kamfanin wutar lantarki na jihar Kaduna, Alhaji Idris, ya ce lallai akwai buƙatar a yi bincike a wannan fanni, amma kuma ba kowa ne zai iya ba, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da wakiliyarmu Madina Dauda ta haɗa mana.
Rugujewar wutar lantarkin ya faru har sau takwas a cikin makonni 2, in ji ƙungiyar shahararru masu zaman kansu waɗanda aka fi sani da OPS ko Organized Private Sector a Turanci. Ƙungiyar OPS ta ce a baya-bayan nan ma an samu rugujewar wutar lantarki har sau 105 tsakanin gwamnatin baya da wannan gwamnatin a ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban sashen wayar da kan al'umma na kamfanonin TCN, Ndidi Mba, ya ce rugujewar wutar ta fi shafan arewa ta tsakiya da arewa ta yamma da kuma arewa ta gabas, kuma 'yan ta'adda ne ke lalata hanyoyin samar da wutar. Shugaban kwamitin kula da harkar hidimar jama'a a majalisar wakilai, Injiniya Sani Umar Bala, ya yi bayanin abin da ya faru har arewa ta tsinci kanta a cikin wannan halin.
To sai kasance kwanan nan tsakanin Shiroro transmission zuwa Kaduna an je an samu wani waje an vandalizing din ko kuma an lalata waɗannan turakun guda biyu. Da me suka yi da me suka yi, Allah kaɗai ya sani. Wuta ce mummuna da wacce take na da ƙarfin megawatt 330, amma haka mutanen nan suka je suka kayar da wannan dama guda biyu ne, suka kada ɗaya suka sake kada ɗaya. Duka wani abu sai jefa arewacin Najeriya, saboda wannan wuta ita ce ta taho ta ba Kaduna, Kaduna ta ba duk garuruwan da suke tare da ita, abin da ya tashi Kaduna, Zaria, sannan ta ba wa Kano, Kano kuma ta ba wa Jigawa, ta ba wa Katsina, ta ba wa Nijar ta Kwangwalan.
Shi ma shugaban kwamitin kula da ilimin jami'o'i a majalisar wakilai, Abubakar Hassan Fulata, ya ce bayan gwamnati ta ɗauki matakan maido da wutar lantarki, yana so ya ga wani babban sauyi a tsarin raba wutar, musamman ma a jami'o'i.
Yawancin jami'o'in da na ziyarta suna fuskantar matsala na wuta, kuma wannan ya haddasa musu matsaloli da yawa na tashin hankali na ɗalibai, kuma akwai bincike-bincike da suke yi wanda ba zai yi ba sai da wutan lantarki. Na ɗaya, a dawo da su tsari mataki na ƙarshe na sauƙi na biyan kuɗin lantarki.
Shine band nawa?
Shine band D. In akwai ma abin da ya kasa band D, a kai su.
To sai dai tsohon shugaban kamfanin wutar lantarki na Kaduna, Alhaji Idris Muhammad, ya ce akwai abin dubawa a yadda za a yi bincike da majalisa take so kafin a samu nasara.
Maganan bincike kuma da majalisa ta ce a yi, wannan babban shawara ne kuma yana kan hanya, amma ya kamata a samu independent mutane waɗanda aikinsu ne su je su yi wannan binciken saboda su fito da ainihin menene ke faruwa. Amma abubuwa sun taɓarɓare, da yake in abu ya lalace da akwai sanadiyya. Wannan kuma ya ɗau lokaci yanzu, tun da shekara za a samu system collapse wajen su takwas. To kin ga in aka ɗauki mataki da ba za a kai haka ba, saboda ba ɗauki mataki ba shi yasa ma kawai yake ƙara lalacewa.
Majalisar Wakilai ta ce kwamitin kula da wutar lantarki ya bincike kan musabbabin rugujewar tashar wutar lantarkin, sannan ya kawo rahoto cikin makonni 3. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Ta gaida Madina Dauda da wannan rahoto. Shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sannan a duk sa'ad da ake so ana iya sauraron shirye-shiryenmu da suka wuce da suka gabata ta adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com. Yanzu ga Zara da karashen labaran duniya.
Ma'aikatan tsaron Amurka ta ce ƙasar ta amince da shirin sayar da makami na dala biliyan 2 ga Taiwan. A Amurka dai tana bin doka da oda wajen baiwa Taiwan hanyoyin kare kanta duk da rashin kulla hulɗar diflomasiya a hukumance da kuma takaddamar da ke tsakanin Taiwan da China. China na ƙara matsa lamba na soji kan Taiwan, ciki har da gudanar da wani sabon atisayen yaƙi a tsibirin a makon jiya, karo na biyu da ta yi hakan tun bayan da Lai Ching-te ya karɓi kujerar shugabancin Taiwan a watan Mayu. Sanarwar ta ce Amurka za ta sayar da makaman ne domin taimakawa wajen inganta tsaro, zaman lafiya da siyasa, daidaiton soji da ci gaban tattalin arziki a yankin. 'Yan ƙasar Georgia sun kada ƙuri'arsu a yau Asabar a zaɓen da zai tabbatar da sabuwar demokradiyya a daidai lokacin da ake ƙara nuna damuwa kan yadda jam'iyya mai mulki ke marawa Rasha baya. Zaben 'yan majalisar dokokin ya hada da ƙungiyar masu adawa da waɗanda ke goyon bayan ƙasashen yammaci da ake zargi da tauye demokradiyya da kuma karkata zuwa Rasha. Brussels ta yi gargaɗin cewa ƙuri'ar ita za ta baiwa birnin Tbilisi damar shiga ƙungiyar Tarayyar Turai. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a a ƙasar mai mutane miliyan 4 na nuni da cewa jam'iyyun adawa za su iya samun isassun ƙuri'un da za su kafa ƙawancen. Shugabar mai goyon bayan yamma Salome Zurabishvili ta ce zaɓen zai tabbatar da makomar Georgia, yayin da shugabar jam'iyyar adawa ta United National Movement Tina Bokuchava ta yi alkawarin samun babbar nasara. Mai magana da yawun hukumar zaɓen ƙasar Natia Ioseliani ta ce adadin waɗanda suka kaɗa ƙuri'a ya kai kashi 22 a cikin dare, sa'o'i 4 da fara kaɗa ƙuri'ar.
A gaida Zara Aminu Fage da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu daga nan Amurka mai cewa kimanin mutane miliyan 3.5 ne da shekarunsu suka kai yin zaɓe suka zama 'yan ƙasa a Amurka tun daga zaɓen 2020, bisa bayanan National Partnership for New Americans. Sannan masana sun ce wannan rukunin al'umma da ke daɗa haɓaka na iya tasiri a kan sakamakon zaɓen da ake shirin yi a ƙasar. Ga fassarar rahoton Alan Barros. Silvana Guedes bata jima da zama 'yar Amurka ba. Mount Vernon, inda ya kasance tushen shugaban Amurka na farko George Washington, aka yi bikinta na shan rantsuwar zama 'yar ƙasa.
Vivo cá já há bastantes anos.
Na kwashe shekaru ina rayuwa a nan, don haka me zai hana in zama 'yar ƙasa kawai? Kuma hakan aka yi. Guedes 'yar asalin ƙasar Portugal ce, sannan sama da shekaru 20 take zaune a Amurka. A watan Nuwamban nan mai zuwa ne Guedes za ta kaɗa ƙuri'a a karan farko. Ina bibiyan al'amuran siyasa a kafafen radiyo da talabijin, sannan ina bibiyan muhawarorin da ake yi. Taƙaice ma, na bibiyi muhawara ta ƙarshe da aka yada ta tashar Univision. A gani na yin hakan yana da mahimmanci saboda yana bani damar fahimtar alƙiblar da suka dosa, manufofinsu da kuma irin matakan da za su ɗauka. Sannan masana sun ce sabbin zama 'yan ƙasa da suka cancanci kaɗa ƙuri'a za su iya taka muhimmiyar rawa a zaɓen shugaban ƙasa na watan Nuwamba, musamman ma a manyan jihohin raba gaddama. Mutanen da suka zama 'yan ƙasa sama da 600,000 ne suke zama a jihar Georgia, bisa bayanan Rock the Naturalized Vote Project. Sama da 400,000 a Michigan, sannan akalla 665,000 a jihar Arizona. Manuel Pasto shine na'ibin jagoran shirin a jami'ar South Carolina. Ya ce,
In a state like Arizona, people
A jihar Arizona, mutanen da suka zama 'yan ƙasa tsakanin shekaru 8 zuwa 9 da suka shige sun ƙunshi kaso 2 cikin 100 na mutanen da za su kaɗa ƙuri'a. Sannan idan baki manta ba, a Arizona a 2020 ratar da ya kai ga nasara a jihar ɗan ƙalilan ne. A faɗin Amurka baki ɗaya, an yi kiyasin cewa mutum miliyan 3.5 ne da suka balaga waɗanda suka zama 'yan ƙasa tun daga zaɓen 2020, bisa bayanan ƙungiyar National Partnership for New America.